أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu gabatar da takaitacciyar nasiha zuwa ga shahararren malami Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe, ɗaya daga cikin malaman sunna waɗanda suka cika gari da wa'azi da nasiha da gyara ga waɗanda suka yi kuskure. A wata fatawa ce da malam ya ba da a cikin karatu, kuma bayan ya ba da fatawa ɗin ya ƙarfafa fatawar ta hanyar aiki da ita, shine halaccin haddace waƙoƙin soyayya don mutum ya rera wa matarsa. Inda bayan malam ya ba da wannan fatawa sai kuma ya rera wata waƙar fim kamar yadda yake a cikin wancan bidiyo.
To amma kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu ba da wannan saƙon.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan farin ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin maganin. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yaba wa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna, a ko ina kake a faɗin duniya, za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa, shago mai lamba 1.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba waɗanda suke fama da larura lafiya, waɗanda suke lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya. Kai tsaye bari mu saka wannan bidiyo na waƙar da shi malam ya rera ta 'yan fim a cikin masallaci tare da ba da fatawar haddace waɗannan baitoci da ire-irensu.
Babu laifi ki ɗan rera ta, ki ɗan rera wa mijinki, mijinki ya ɗan rera miki. Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha ka ba masoyi, in dai da ke a gefe na ba zan ki fara'a ba.
Soyayya ruwan zuma, ka sha ka ba masoyiya, idan da ke a gefe da ba zan ki fara ba.
Soyayya ruwan zuma ce, ka sha ka ba masoyi, idan da kai a gefe na ba zan ki fara'a.
To kun ji dai wannan fatawa ta malam da kuma abin da malam ya aikata. Babu shakka wannan kuskure ne, ya saba wa manhaji na malinta. Domin kuwa akwai kuskure a ce malami a ga ya rera waƙa a cikin jama'a, wanda kuma har gashi ma kusan malam da yake rera waƙar ya ɗan yi raha a wajen, ya ɗan yi wargi, kamar irin yana ɗan yin roshin kaɗan, astaghfirullah. Muna roƙon Allah ya wa malam ya kuma sa a gyara wannan tafiya. Idan muka duba za mu ga muna cikin wani lokaci da a yanzu fitinar kiɗa da waƙa da fina-finai ta durfafo alƙiblar musulmai. Kun ga dai a kwanan nan muka kawo muku shirin wancan malami wanda limamin haramin Makka ne, wanda ƙarshe ma shi fim ya koma. Subhanallah, ya fito a cikin fim irin fina-finan faɗa haka. Duk da yake ba mamaki mu ce akwai haɗin baki da ɗan sarkin Makka, duba da kasancewar shi yana cikin mutanen da suke da tazallufi zuwa ga hukam. To duba da kasancewar Muhammad ibn Salman a halin yanzu yana ta ƙoƙarin sai ya kawo wasu abubuwa cikin ƙasar na holewa da raƙashewa, ba mamaki shi wannan mutum ya je ya yi aikace bayan fatawoyin da ya jima yana bayarwa na har ma da cewa wai zamanin manzon Allah cike yake da mata mawaƙa, annabi yana taryar wannan mawaƙa ya karrama su ya musu kyauta. Da wannan ne shi wancan malami Adil yake ba da fatawar halaccin jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da rawa da tafi da fina-finai da dai abubuwa da yawa na rashin kyautawa, tare da dalilai da yawa waɗanda suke nuni da haramcin haka ɗin da maganganun magabata da yawa akan hakan, wanda za mu ji wasu daga ciki a yanzu. To a irin wannan yanayin da irin waɗannan fitintunin suke yawa, ina ganin so ake a ragewa mutane tasirantuwa da fina-finai da waƙoƙi. Bai dace ba malamai su fito su yi irin wannan fatawa wacce za ta ƙara dilmiya mutane wajen shagala da kallon fina-finai da ƙara nisa da littafin Allah. Amma abin da ya shafi kiɗa da waƙa, ba a samu waɗanda suka halatta ba a cikin malamai sai 'yan kaɗan. Misali, Ibn Hazmin da yake da ra'ayin halatta kiɗa da waƙa yana kafa hujja da cewa wai hadisin da annabi ya zargi kiɗa da waƙa Bai inganta ba, tare da cewa hujja a kansa take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harira wal ma'azif. Annabi ya ce za a samu wasu mutane daga al'ummata, wato a ƙarshen zamani, suna ƙoƙarin halatta zina, suna ƙoƙarin halatta sanya tufafin alhariri, suna ƙoƙarin halatta kiɗa da waƙa. Wannan hadisi ne sahihi, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. To shi Ibn Hazmin sai ke ce ai hadisin bai inganta ba, saboda a cewar sa al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin mu'allaqan, ya ce qala Hisham ibn Ammar, sai ya koro hadisin, ya koro isnadin hadisin, sai ya ce to hadisin hadisi ne mu'allaq, dan haka bai inganta ba. Tama ra'ayin wannan hujjar dudiya ce, zamu ga malamai sun masa raddi. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya masa raddi a cikin Fathul Bari da cewa wannan hadisi hadisi ne wanda yake koda a ce Bukhari ya kawo shi mu'allaqan, to amma kuma ya kawo shi bi sigatul jazmi, ya kawo shi bi sigatul jazmi, wanda hakan yake nuna maka ingancin cewa Hisham ibn Ammar ya faɗa, kuma isnadin daga kan Hisham bin Ammar abin da ya sama magana ce wacce take sahihiya ce. Baya ga haka zamu samu kamar yadda Al-Hafiz ya bayyana, hadisin ya zo ta wasu hanyoyin. Al-Hafiz Abubakar Al-Ismaili ya rawaito shi a cikin Al-Mustakhraj da isnadi muttasil. Haka Abul Qasim At-Tabarani, al-Imam At-Tabarani a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Kabir a cikin Musnad ash-Shamiyyin ya ruwaito wannan hadisi da isnadi wanda yake muttasil. Saboda haka hadisi ne da babu wata hanya da za ta sa a soke shi. Bayan haka akwai wani hadisi kuma ma wanda Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi Ibn al-Bayya ya ruwaito a cikin Al-Mustadrak. Haka Al-Hafiz Abubakar Al-Baihaqi shi ma ya ruwaito, haka al-Imam Tirmidhi, Abu Isa Tirmidhi, gaba ɗaya sun ruwaito hadisin daga Abdurrahman ibn Auf a lokacin da ɗan manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ina zaton Ibrahim ne, a lokacin da Annabi ya hawaye sallallahu alaihi wasallama, suke masa magana suka ce ba ka hana mu kuka ba in an yi mutuwa? Manzo Allah ce inni lam anha anil buka innama nahaitu an sautaini ahmaqaini fajirain. Manzo Allah ce ni ban hana kuka ba, ihu sauti biyu na ihu wawaye, wato sauti na wawanci na fajirci guda biyu shi na hana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sautun inda ni'ima lahawun wa la'ibun wa mazamiru iblis ko wa mazamiru shaitan. Yace sauti na farko, sautin da mutane suke a lokacin da ni'ima ta same su, wasa da wargi da gogen shaitan. Ma'ana Annabi yana nufin na hana kiɗa, ina haɗa waƙar da za a riƙa yi ta wargi dan wata ni'ima ta same ka ta aure ko wani abu wacce take kunshe da gogen shaitan. Kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana me? Ya hana kiɗa da waƙa. Ganin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sautun inda musiba latm wujuhin wa shaqqu juyubin wa rannatu shaytan. Manzon Allah ce da wani sautin da ake yi lokacin da musiba ta samu, mutum ya riƙa ainihin wato ko marin kumatunsa, yana yaga tufarsa, yana yin ƙararrawar shaitan. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana wannan abubuwan guda biyu ababen zargi ne: kiɗa da waƙa da kuma yaga tufa da zagi da ihu da wasu kalamai marasa kyau a lokacin da wata musiba ta sauka akan mutum. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Sheikhul Albani a cikin Silsilatu Ahadisu Sahiha ya inganta wannan hadisin. To da waɗannan dalilan kadai ya isa mu san cewa kiɗa da waƙa haramun ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Annabi ya kira da waƙa da cewa sauti ne na wawanci, sauti ne na fajirci. Ta za a yi kuma a dawo a halatta kiɗa da waƙa? Babu shakka waɗanda suka halatta kuskure. To amma game da fatawar shi Malam Albanin Gombe, a zahiri babu wani abu da ya faɗa na cewa kiɗa da waƙa ya halatta, amma dai haddace baitukan akai yake magana akan halacci. To sai dai ɓannar da take ciki shine ba zai yi mutum ya haddace baitukan ba har sai ya ji waƙar wacce tana kunshe da kiɗa ɗin da waƙa ɗin da rawa ɗin. Wala Allah sanin malam da cewa ita waƙa asali halal ce, abin da yake iya haramta ta shine abin da ake faɗi da waƙar ko kuma yanda ake waƙar. Idan a cikin waƙa ana faɗin wasu kalamai na batsa ko gazalli ko mujuni, wannan waƙar ta zama haramun. Ko kuma a'a, an haɗa da kiɗa a cikin wannan waƙa ɗin, ana yin kiɗa ana rawa, to wannan ta zama haramun. To kaga kenan iya zallar kalmomin sa iya zama halal. To amma kuma inda ɓannar take shine mutane ba za su fahimci fiqhun malam ba domin bai sarraha ba. Sannan kuma ko da sun fahimta, matsalar shine ba zai yiwu mutum ya haddace waɗancan baitukan ba domin ba rubuta su ake ba, rera su ake tare da wancan waƙan. Kaga an buɗe ƙofar jin waƙoƙin fina-finai kenan, wanda hakan kuskure ne. To baya ga haka za mu ja hankalin ƴan uwa, kada mu ruɗu da cewa wani malami ya ba da fatawa kaza, wani ya ce kaza. Mu duba abin da Annabi ya faɗa. Nan maganar manzon Allah ce a fili ya bayyana cewa alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an samu masu ƙoƙarin halatta kiɗa da waƙa. To sai ka ɗauki hatta maganar shi kansa Ibn Hazmin na ƙoƙarin raunana hadisin, Yana ɗaya daga cikin abin da yake gaskata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a ƙoƙarinsa na halattawa ne yake ƙoƙarin rushe wacce magana ta Annabi da cewa bata inganta ba. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.